Wannan taro da muke yi yau, taro ne na ƙona jirgin ruwan zaɓen da za a 2023. Dukkan ku da kuka zo wurin nan a matsayinku na sojojinmu, to ku sani da cewa wannan jirgin da ya kawo ku nan wurin, ga tokashi can bakin gate. Lokaci ya yi da za mu ƙwato Katsina da al'ummar Katsina daga hannun maɓannata. Tun da aka ƙirƙiri jihar Katsina da ma Najeriya ga baki ɗaya, ba a taɓa yin gwamnati ba, ba a taɓa yin jam'iyya ba wadda ta fi birai ɓanna irin gwamnatin jam'iyyar APC. Ba a taɓa yin gwamnati ba, kuma ba a taɓa yin shugabanni ba wanda suka yi ma mutane ba zata irin shugabannin jam'iyyar APC da mutanen da suke mulki a jam'iyyar APC. Ba sai na yi wani dogon jawabi ba. Duk abin da muka sani, duk abin da talaka yake takama da shi a da, yanzu sai ya yi kuka kafin ya same shi. Wanda ke sayan tiyan masara ₦50, yanzu ita zai je ya so 2,000 zuwa 2,500. Masu sayan magi, masu sayan indomi, duk wani abu da ka sani wanda talaka yake samun sauƙi a kan shi, yau babu sauƙi. Babu tsaro, ba mai bacci da idanu biyu. To abin da nake so, akwai maganganu da mutane ke yawan yi, sai a ce to ga wannan jam'iyya mai kayan marmari tana da 'yan takara ingantattu, amma kuma ƙaramar jam'iyya ce. Wannan maganar banza ce. To ina so mutane su san cewa in Allah ya duniya dan manzo, jam'iyyar nan tamu NNPP ita za ta kafa gwamnati daga tarayya a zuwa jihohin Najeriya in Allah ya yarda. To, shi yaƙi an ce ɗan zamba ne, kuma yaƙi ba yiwa sai an yi plan. To amma plan ɗin Allah dai shi ke tabbata. To mu mun yi imani yadda al'umma ƙasar nan suka yi nadama, suke kuka, kuma suka mai da al'amuransu ga Allah. Kowa yana cikin halin la haula wala quwwata illa billah. To dama abinda Allah yake so kenan, bawan shi ya saranda, ya mai da al'amarin shi gare shi, to zai taimake shi. Muna sa rai kuma muna da tabbaci bi iznillahi ta'ala, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ke da nasara a Najeriya nan da za a yi ta 2023. Abinda kowa ya sani a jihar nan, abinda ke ci mana tuwo a ƙwarya shine matsaloli na harkar tsaro. Na riga na yi magana kuma zan sake faɗa, duk wata musiba da ta samu al'umma, abinda addinin mu ya koya mana shine tashin farko mu koma ga Allah, mu ci gaba da istighfari, domin shi istighfari yana maganin dukkan musibu. A matakin gwamnati, in Allah ya bamu, akwai matakai da za a ɗauka wanda ba wani abu ne wanda ya kamata ko kuma in yi bayani a cikin bainin mutane. Wani abu ne na sirri, saboda an ce shi yaƙi ɗan zamba ne, baka nuna abubuwanka ko makamanka na yadda za ka tafiyar da waɗannan al'amuran. Amma dai bi iznillahi ta'ala, riƙon sakainan kashin da wannan gwamnatocin suke yi da kuma nuna halin ko in kula akan abin da ya sha matsalolin tsaro, saboda ba 'ya'yansu ba ne ba ko 'yan uwansu ake kamawa, ko 'ya'yansu mata wanda ake zuwa ana lalatawa, ko kuma suna sai da gonakinsu da gidajensu domin kuɓutar da 'yan uwansu. Shi ya sanya ba su damu da abin da ke mutane suke fama da shi ba a cikin ƙasa. Samari da matasa, akwai albishir da ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi. Tun da wannan gwamnati ta APC ta hau a jihar Katsina, Akwai jarabawa da 'yan makaranta suke yi wanda wannan gwamnati ta daina biyan kuɗin jarabawan nan. Kuma a ƙididdiga da aka yi, kusan kowace shekara a kowace ƙaramar hukuma a jihar Katsina tun daga 2015 har zuwa yanzu, ana samun yara kamar 300 wanda ba su zama wannan jarabawai. Idan ka tara a jiha, ana samun yaro kamar 10,000 kowace shekara ya yi karatu har zuwa SS3 ɗin shi, amma baya da takardar shaidar da za ta nuna cewa ya yi wannan karatu. Idan ka tara shekara 7, muna kyauta zaton akwai yara wajen 70,000 wanda ba su zauna wajen jarabawa ba. Kenan duk wani ɗauni da za a yi masamari da matasa, idan ana neman yara masu irin waɗannan takardun shaida, mu a jihar Katsina ba mu da wakilci. Kamar a ce ne an je aikin haji, a ce babu mutanen jihar Katsina a hawan Arfa. To, wanda bai san darajar ilimi ba, dama yaya za ya so ɗan wani ya karatu? Idan aka dubi gwamnatin da duk abin da ke zagaye da ita, babu mamaki don an sa yaranmu cikin wannan hali. Albishir da gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso ta yi ga dukkan samari da matasa duk faɗin Najeriya, daga yanzu babu sauran wani kuɗin jarabawa da yaro zai biya domin ya zauna jarabawa. Tun daga NECO har zuwa WAEC har zuwa JAMB. Kuma wannan JAMB ɗin da ake yi domin shiga jami'o'i, gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso za ta ba da tsawon shekara 4. Idan ka yi wannan shekara ba ka samu ba, ba sai ka sake wata shekara ba, za ka iya amfani da wannan sakamakon tsawon shekara 4. Mu kuma a matakin jiha muna ba da tabbacin cewa waɗannan samari 70,000 wanda ba samu suka zauna wannan jarabawa ba, matakin farko da za mu fara yi shine nemo su da zakulo su duk inda suke. Gwamnati za ta biya kuɗaɗen da za su je su zauna su wannan jarabawa, insha Allah. Sai 'yan kasuwa da manoma, ba abin da muke takama da shi a jihar Katsina wanda ya wuce noma da ilimi. Noman nan mu ne muka shahara a noman masara a Najeriya, kuma mu ne muka shahara a noman auduga a Najeriya. Amma sakamakon matsalolin tsaro, manomanmu sun samu kansu cikin wani hali. Shanun ma da ake hudar da an sace, noman ma bai yiwa. Wasu wuraren sai an tara kuɗaɗe an kai ma 'yan ta'adda sannan suke bari a yi noman. Wanda kuma suka yi noman, kamar yanzu kaka ta yi ana so a fidda hatsi, sai an sake yin wani haraji an tara kuɗi domin su je su kwashe amfanin gonansu. Wasu kuma sun an so koda sun kwashe amfanin noman sun kawo shi gida, sai kuma a biyo su gidajen kuma ko dai a ƙona rumbunan ko kuma a kwashe hatsin. Waɗannan abubuwa, insha Allahu, gwamnatin jam'iyyar NNPP daga 2023 za ta yi maganin waɗannan matsaloli.